Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ku zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Hukumomi a Kano sun yi nasarar cafke wani mutumi wanda yake zuwa bainar jama'a, idan ya ga mata sai ya cire tsiraicin, sai ya cire kayansa ya fito da tsiraicinsa. Hukumomi sun shaida wa BBC, sun ce sun shaida suna neman wannan matashi mai suna Sale Sani, inda da yawa mata suke kawo ƙorafinsa akan abin da ake zarginsa, kuma a hakan ya tabbata, inda yake nuna duk a lokacin da ya ga mata sai ya nuna tsiraicinsa. Sai dai kuma kash, kafin ma za su ankaro wajen, ya san inda dare ya masa. Wannan abin ne ya shi ne ya ci tura ga jami'an hukuma ta Kano suka yi ƙoƙari suka nemo wannan mutumi, suka kama shi a hannu. Yanzu mutumin yana hannun hukuma sai ya ta ga dama da ta yi da shi. Duk da hakan ta shaida wa BBC cewa za ta yi maganin wannan mutumin, saboda duk wanda mai kiran al'adar nan sai ya ƙoƙari ya daina. Sakamakon wannan al'ada ce mara kyau. Shi kuma ya fito fili ya nuna ta. BBC sun ƙara da cewa babu abin da zai hana hukuma ta hukunta wannan mutumi, sakamakon abin da yake wa jama'a baya kyautatawa. Amma kada ya nuna masa shi ba shi da hankali, saboda su ma za su nuna masa ba shi da hankalin, don hankalinsa ƙalau ne. Wannan salon iskanci ne. Kuma sun ƙara da cewa tabbas sai ya karɓi hukunci, sakamakon duk mai niyyar yi ma gwara ma ya daina. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.